1962 ita ce shekarar da aka kama jagoran adawa Chief Obafemi Awolowo bisa zargin shirya juyin mulki. A shekarar ne kuma aka saka dokar ta ɓaci a jihar Yamma. Haka kuma a shekarar aka kafa kwamitin binciken Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1962. A ranar 22 ga watan Janairu 1962, Najeriya da Burtaniya suka warware yarjejeniyar tsaron da suka ƙulla tsakaninsu bayan adawar da suka fuskanta daga 'yan gwagwarmaya. Kamar yadda muka kawo muku cikin shirinmu na 1960, ɗalibai sun gudanar da zanga-zanga zuwa Majalisar Tarayya da ofishin Firimiya da na Gwamna Janar. Daga nan kuma 'yan gwagwarmaya suka ci gaba da suka a shafukan jaridu da kuma gangamin al'umma. Wannan ya sa a cikin Disambar 1961, Firaminista Tafawa Ɓalewa ya bayyana wa jakadan Burtaniya cewa gwamnatinsa za ta soke yarjejeniyar saboda baƙin jinin da take ja mata a cikin gida. Ga shi kuma tana shirin karɓar baƙuncin taron shugabannin ƙasashen Afirka a Legas, don haka tana fargabar za su soki Najeriya da kasancewa 'yar amshin shatan Burtaniya. A nata ɓangaren, Burtaniya ta amince a kawo ƙarshen yarjejeniyar saboda tana ba wa abokan yaƙin cacar bakinta hujjar cewa tana ci gaba da yi wa Najeriya mulkin mallaka ta bayan gida duk da ta ba ta 'yanci a rubuce. To daga batun yarjejeniyar tsaro tsakanin Najeriya da Burtaniya sai kuma na ci gaban al'ummar jihar Arewa. A cikin watan Maris 1962, Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya ƙaddamar da shirin ci gaban jihar na shekara 6 wanda za a kashe fam miliyan 292 daga 1962 zuwa 1968. Ya ce shirin zai mai da hankali kan bunƙasa masana'antu da harkar noma da kuma ilimi. Domin samar da kuɗin aiwatar da aikin, Sardauna ya sanar da rage kaso 10 cikin 100 na albashinsa da ministocinsa da duk masu muƙaman siyasa. Haka kuma ya soke alawus da suka haɗa da kuɗin direba da na zuba fetur a motocin masu muƙami da kuma kuɗin kula da gidan shugaban majalisar sarakuna na Kaduna. Haka kuma gwamnati ta daina baiwa ma'aikata bashin sayen mota, sai dai su nema daga bankuna. Sannan duk ma'aikacin jihar Arewa da zai yi tafiya a jirgin sama sai dai ya yi amfani da tikitin yaku bayi maimakon tikiti mai daraja ta ɗaya ko tikitin 'yan kasuwa. Daga batun ci gaban jihar Arewa sai kuma na kassara jihar Yamma. A ranar 22 ga Maris 1962, Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin cire larduna biyu da ba na Yarabawa ba daga jihar Yamma domin ƙirƙirar sabuwar jihar Yamma ta Tsakiya. Wannan dai wani shiri ne na jam'iyyar NCNC ganin cewa tana da goyon baya a lardunan Benin da Delta. Kuma tun cikin shekarar 1956 jagororin NCNC Chief Dennis Osadebay da Chief Festus Okotie-Eboh suka kafa ƙungiyar fafutukar neman jihar. Jihar Yamma dai ita ce tafi ƙarancin al'umma da faɗin ƙasa a cikin jihohin Najeriya guda uku. Amma gwamnatin haɗakar NPC da NCNC ba ta nemi fitar da jiha daga gabas ko arewa ba sai a nan kaɗai, kawai don rage ƙarfin ikon jam'iyyar adawa ta Action Group (AG). Daga batun karya lagon jam'iyyar AG a jihar Yamma sai kuma na ƙarfafa ikon jam'iyyar NPC a jihar Arewa. A ranar 26 ga watan Maris 1962, Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya tsawatar wa sarakuna su zamo masu biyayya ga gwamnatinsa. Firimiyan ya shaida majalisar dokoki cewa Gwamnatinsa tana da cikakken ikon rusa kowace masarauta ko haɗe ƙananan masarautu su zama babba ko ma raba babba gutsun-gutsun idan buƙatar hakan ta taso. Kodayake ya ce gwamnatinsa ta amince da tsarin masarautu a matsayin ginshiƙin mulki a arewacin Najeriya. Haka kuma Sardaunan ya umarci dukkan ministoci da manyan ma'aikatansa su daina risinawa ko cire takalmansu domin gaisar da sarakunan gargajiya a lokacin ziyarar aiki ko ta ƙashin kai. Maimakon haka, Sardauna ya umarce su su dinga miƙa musu hannu suna gaisawa. Bugu da ƙari, ya umarci sarakuna su tabbatar sun tanadar wa jami'an gwamnatinsu kujerun zama a duk lokacin da suka kawo musu ziyara, saɓanin yadda a baya suke barinsu su zauna a ƙasa don kawai su ba Turawa ba ne. Haka kuma ya umarci dukkan resident da ke arewacin Najeriya su saka ido domin tabbatar da cewa sarakunan sun bi wannan umarni, duk kuma wanda ya saɓa umarnin to a kai rahotonsa ga Sardauna. Daga batun gargaɗi ga sarakuna sai kuma na naɗin sabon sarki. A ranar 25 ga watan Afrilu 1962 aka yi bikin naɗin Malam Mu'azu ɗan Ibrahim na Gwamatse a matsayin Sarkin Sudan na Kontagora, da ya gaji yayansa Sarki Umaru Mai Dubu. Sarkin Sudan Umaru Mai Dubu ya shekara 31 bisa karagar mulki kafin Allah ya masa rasuwa. Bikin naɗin Sarkin Sudan Mu'azu ya samu halartar Firimiyan Jihar Arewa Ahmadu Bello da manyan ministocinsa daga Kaduna. A lokacin naɗin, sabon sarkin ya ba da tarihin kafuwar garin Kontagora tun zamanin Malam Umaru na Gwamatse, wanda kaka ne ga Firimiya Sir Ahmadu Bello. Haka kuma sabon sarkin ya shawarci jama'arsa da su ba da cikakken haɗin kai a lokacin ƙidayar jama'a da ake shirin gudanarwa. Daga batun naɗin sarauta sai kuma na kafa ƙungiyar Musulmi ta duniya. A ranar 18 ga watan Mayu 1962, shugabannin Musulmi 22 suka gudanar da taro a birnin Makka, wanda a ƙarshensa suka kafa ƙungiya mai suna Rabiɗatul Alamul Islami. Sarkin Saudiyya ya gayyaci Firimiyan Jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya shugabanci taron, amma bai samu zuwa ba. Sai dai ya aike da wasiƙar da aka karanta a zauren taron. A ciki ya gode wa Sarki Sa'ud bin Abdulaziz Al Sa'ud bisa gayyatar. Kuma ya ce muhimman abubuwa da suka taso masa a Najeriya ne suka hana shi halartar taron. Ya kuma yi kira ga mahalarta da su ajiye bambance-bambancensu a gefe guda domin ƙarfafa addinin Musulunci. A lokacin wannan taron dai an tattauna batutuwa masu yawa da suka haɗa da barranta addinin Musulunci daga dukkan wani abu da yake kaiwa ga ta'addanci. Haka kuma taron ya yi Allah wadai da ƙwace Falasɗinawa da sauran ƙasashen Musulmi mahallansu da Isra'ila da kuma ƙasashen mulkin mallaka ke yi. A ƙarshen taron an sanya sunan Sardauna a matsayi na biyu cikin jerin waɗanda suka assasa ƙungiyar kuma 'yan kwamitin gudanarwarta na farko. Daga batun taron Musulunci sai kuma na rikicin jihar Yammacin Najeriya. A ranar 29 ga watan Mayu 1962, Firaminista Abubakar Tafawa Ɓalewa ya ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Yamma, inda ya sauke gwamna da firimiya da sauran ministoci, ya naɗa kantoman riƙon ƙwarya na tsawon watanni 7. Wannan dai na zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokoki masu biyayya ga shugaban jam'iyyar AG Chief Obafemi Awolowo suka tsige mataimakinsa Chief Samuel Akintola daga muƙamin firimiya. Shi kuma Akintola ya shawarci gwamnan jihar Sir Adesoji Aderemi ya rushe majalisar a sake sabon zaɓe. Amma sai gwamna Aderemi ya amince da buƙatar tsagin Awolowo, ya tsige Akintola ranar 21 ga Mayu, sannan ya naɗa Alhaji Dauda Adegbenro a matsayin sabon firimiya. Daga nan Akintola ya shigar da ƙara gaban kotu, kuma ya nemi firaminista ya shawarci sarauniyar Ingila ta kori gwamnan jihar Yamma daga muƙaminsa. Bayan haka sai rikici ya koma zauren majalisar Yamma, inda magoya bayan Awolowo suka nemi tabbatar da sabon firimiya Adegbenro, amma magoya bayan Akintola suka tada hargitsi suka karya sandan majalisa, zama ya gagara. Sakamakon haka, Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa ya gabatar da ƙudurin sanya dokar ta ɓaci a jihar gaban majalisar wakilai. Sai dai Chief Awolowo ya soki ƙudurin, inda ya kafa hujja da cewa rikicin da ya faru a cikin zauren majalisa ne kawai, amma fa birnin Ibadan.
Da baki ɗayan jihar Yamma na zaune cikin zaman lafiya. Sannan lokacin da tarzomar Tibi ta tashi a jihar Arewa, ai ba a sa dokar ta ɓaci ba. Haka ma a jihar Gabas lokacin da aka yi rikicin Okrika, su ma ba a ƙaƙaba musu dokar ba. A cewarsa, wannan ƙuduri ƙulli ne na ƙawancen jam'iyyun NPC da NCNC na ganin bayan jam'iyyarsu ta AG. Sai dai ƙudurin ya samu goyon bayan jam'iyyar NPC da NCNC da kuma wasu 'yan AG masu biyayya ga Chief Akintola da ƙuri'a 209, yayin da wanda ba su amince ba suka samu ƙuri'a 36. A majalisar dattawa ma ƙudurin ya samu ƙuri'un goyon baya 32, na adawa kuma 7. Sakamakon haka, Firaminista Tafawa Balewa ya naɗa ministansa na lafiya, ƙwararren likita Dr. Moses Majekodunmi, Bayaraben jihar Yamma, ya zama kantoman riƙon ƙwarya har zuwa watan Disamba. Sannan kuma dokar da ta naɗa shi ta ba shi cikakken ikon tafiyar da gwamnati tare da hurumin baiwa dukkan jami'an tsaro umarni tare da ɗaure duk wani wanda zai kawo tashin-tashina a jihar. Daga batun rikicin jihar Yamma sai kuma na rikicin ƙidaya. A cikin watan Mayu 1962 aka gudanar da ƙidayar jama'a ta farko bayan samun 'yancin kan Najeriya. Sai dai ƙidayar ta haifar da mummunan rikicin siyasa da ya sa daga ƙarshe aka watsar da sakamakon aka sake sabon lale. Kafin ƙidayar dai, jagororin siyasar kudancin Najeriya sun mai da hankali wajen zaburar da mutanensu cewa iya yawansu iya yawan kujerun wakilci da za su samu a majalisar tarayya. Wannan ne zai ba su damar mulkin Najeriya. In ba haka ba, 'yan arewa ne za su yi ta mulki har abada. Don haka, lokacin da aka fara karɓar sakamako a watan Yuli, sai aka tarar yawan jama'ar jihar Gabas ya ƙaru da fiye da kaso 70 cikin 100 cikin shekaru 10. Kai, a wasu daga cikin yankunan jihar Gabas ma, adadin ya ƙaru da kaso 120 zuwa 200 a cikin 100. Jihar Yamma ma haka. Amma sakamakon jihar Arewa ya nuna ƙaruwar kaso 33 cikin 100 kacal. Wato dai, jihar Arewa an samu mutane miliyan 22,500,000, yayin da jihohin kudu suka samu jimillar miliyan 23,100,000. Hakan na nufin idan gwamnati ta amince da wannan sakamakon, jihohin kudu za su cimma daɗaɗɗen burinsu na samun rinjayen kujeru a majalisar tarayya. Sai dai hukumar ƙidaya ta amince da sakamakon jihar Arewa ne kawai, amma ta ƙi amincewa da na jihar Gabas bisa zargin an tafka maguɗi. Don haka aka koma bakin daga domin tantancewa. A ranar 5 ga watan Disamba 1962, rikici ya ɓarke a majalisar wakilai lokacin da ministan bunƙasa tattalin arziki Waziri Ibrahim ya karanta rahoton hukumar ƙidaya wanda ya zargi jihar Gabas da yin maguɗi tare da amincewa da sakamakon jihar Arewa. Lamarin da ya tada hayaniya, inda wakilan NCNC da AG da UMBC suka fice daga majalisar bayan an ƙi ba su damar tattaunawa a kan batun. A don haka, ranar 10 ga watan Disamba, Firaminista Tafawa Balewa ya amince da rahoton babban jami'in ƙidaya ta ƙasa Mr. J.J. Warren, sannan mayar da aikin gudanar da ƙidayar ƙarƙashin ofishinsa tare da haɗin gwiwar gwamnatocin jihohi domin dawo da aminci tsakanin ɓangarorin. Ku biyo mu cikin shirinmu na gaba domin jin yadda aka soke ƙidayar da kuma sabon shirin da aka ƙulla. Daga rikicin ƙidayar al'umma sai kuma na bita da ƙulli. A ranar 16 ga watan Yuni 1962, kantoman jihar Yamma Dr. Moses Majekodunmi ya kafa kwamitin bincike game da kamfanoni guda shida mallakin gwamnatin jihar tun daga 1952 har zuwa 1962. Alƙalin da ya jagoranci wannan kwamiti shine mai shari'a George Baptist Ayodola Coker. Kwamitin ya kwashe kwana 92 yana aikin karɓar bayanai daga al'umma kan zargin da ake yi cewa Chief Awolowo ya yi amfani da waɗannan kamfanonin wurin azurta magoya bayansa da jiƙa hantar 'yan jam'iyya. Wannan dai wani mataki ne da gwamnatin tarayya ta ɗauka domin ɓata sunan Awolowo da tozarta mulkin da ya yi na firimiyan jihar Yamma. Zuwa watan Disamban 1962, kwamitin ya miƙa rahotonsa, inda ya tabbatar da duk laifuffukan da ake tuhumar Chief Awolowo, amma ya wanke Chief Akintola tsaf daga dukkan wani zargi. Daga batun binciken jihar Yamma sai kuma na shugabancin jihar Arewa. A ranar 21 ga watan Yuni 1962, Sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta naɗa Wazirin Borno Sir Kashim Ibrahim ya zama gwamnan Arewa ɗan asalin jihar na farko. Wannan na zuwa ne bayan da Sir Gawain Westray Bell ya yi ritaya daga muƙamin. A ranar rantsar da shi, Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya tuna tarihin dangantakarsu da Sir Kashim tun a kwalejin Katsina da kuma irin gudunmawar da Sir Kashim ya bayar a fagen koyarwa da hidimtawa ƙasa. Haka kuma Sardauna ya ja hankalinsa da cewa da yake ya fito daga lardin Borno, yanzu yana wakiltar dukkan al'ummar jihar Arewa ne. Ya kuma shawarce shi ya dinga zuwa wasu sassan jihar da bai kai ziyara ba a baya domin ya ƙara sanin jama'a da al'adunsu, tare da ba su dama su san shi da irin jagorancinsa. Daga batun naɗin gwamna sai kuma na tunawa da magabata. A ranar 25 ga Yuli 1962, Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya kafa kwamitin da zai wallafa rubuce-rubucen kakanninsa waɗanda suka yi jihadi a ƙasar Hausa. Wato littattafan su Shehu Usmanu Ɗanfodiyo da Malam Abdullahi Gwandu da Sultan Muhammadu Bello da Waziri Giɗaɗo Ɗan Laima da sauransu, domin samar da ingantattun rubuce-rubucen ilimin addini da tarihi a Arewa. Wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin Wazirin Sokoto Malam Junaidu, inda Malam Na'ibi Suleiman Wali ya zama sakatare. Kwamitin na ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Arewa, tare da ofishi a sashen kula da ilimin Larabci na ma'aikatar. An kuma ba shi hurumin tantance duka rubuce-rubucen domin wallafawa a kamfanin Gaskiya mallakar gwamnatin jihar Arewa. Wallafa waɗannan littattafai sun ƙara ɗaga darajar Sardauna a arewacin Najeriya. Daga batun wallafa littattafai sai kuma na shimfiɗa mulki. A ranar 4 ga watan Satumba 1962, gwamnatin jihar Arewa ta sanar da sunayen kwamishinonin larduna 13. Waɗannan kwamishinoni su ne suka maye gurbin rasdan-rasdan na zamanin mulkin mallaka. Sai dai maimakon ba da umarni ga masarautu, an mayar da su wani matakin gwamnati mai zaman kansa da ke tsakanin NANA da gwamnatin jiha. Kwamishinonin, waɗanda dukkaninsu amintattun Sardauna ne, sun haɗa da Alhaji Ismaila Dallatin Zazzau wanda aka tura Sokoto, da Malam S. M. Gonto da aka tura Katsina, sai Alhaji Aliyu Magajin Garin Sokoto, Kano, Alhaji Muhammadu Magajin Garin Kazaure, Borno, Malam Yakubu Lame Magajin Garin Bauchi, Niger, Alhaji Ladan Baki Wazirin Ayyukan Katsina, Zaria, Alhaji Ndagi Faruk Tafidan Bidda, Plateau, Dauda Jamfari Belel, Bauchi, Zanna Umara Benisheikh, Adamawa, James Chu Onwunchola Ida, Ilorin, Alhaji Sani Olarewaju Bremo Wakin Kaba, Malam Tanko Yusufu, Benue, da kuma Mr. Edmund B. Mamiso, Sardauna. Kwamishinonin lardunan dai na taka muhimmiyar rawa wajen tsara ayyukan larduna tare da kafa majalisun lardi, haka kuma su ne gadar da ke tsakanin masarautu da gwamnatin jihar Arewa, sannan suna jagorantar harkokin siyasa na yau da kullum a yankunansu tare da wakiltar Sardauna kai tsaye. Daga batun naɗin kwamishinoni sai na shirin tsige sarki. A ranar 18 ga watan Satumba 1962, gwamnatin jihar Arewa ta naɗa wani baturen mulki Mr. David James Makara Moffat, wanda aka fi sani da DJM Moffat, ya binciki yadda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya tafiyar da baitulmalin masarautar daga shekarar 1959 zuwa Satumbar 1962. A lokacin dai, abin da ke cikin asusun masarautar fan 6,000 ne kawai, yayin da albashin watan Oktoba ya zama fan 65,000. Gashi kuma ana bin masarautar bashin fan 595,000, kuma ba ta da sauran kadarar da za ta ba da jingina wacce banki zai iya karɓa ya ƙara mata wani bashin. Asalin binciken dai, Sarkin Kano ne ya aike wa ministan kuɗin jihar Arewa Alhaji Aliyu Makaman Bidda takardar neman gwamnati ta baiwa masarautarsa bashin fan 260,000 domin biyan albashi. Da yake ministoci a lokacin suna cike da Sarki Sanusi saboda shan ƙanshin da yake musu, sai suka dage sai an kafa kwamitin bincike. Da Sardauna ya amince, aka tura wa masarautar Kano kuɗin da take nema tare da jami'in bincike domin duba yadda Sarki Sanusi ya almubazzarantar da dukiyar baitulmali.
Moffat na sauka Kano, masu bibiyar al'amura suka fahimci ƙarshen Sarki Sanusi ya zo. Ilai kuwa, maimakon ya tsaya kan aikin da aka turo shi, sai ya faɗaɗa komarsa, ya shiga bincike game da yadda Sarki Sanusi ke gudanar da mulkinsa baki ɗaya. Makusantan sarki kuma sai ya dakatar da su daga muƙamansu, ya kuma killace su a wajen Kano. Ɗan sarkin, Ado Sanusi ɗan iyan Kano, kansilan lafiya, aka killace shi a Legas. Kansilan ilimi Ahmadu Rufa'i Daura aka tasa ƙeyarsa zuwa Daura. Mai unguwar Munduɓawa Shehu Kazaure aka killace shi a Kazaure. Alƙalin Kano Umaru aka killace shi a Gwarzo, amma daga baya aka mayar da shi Birnin Kudu. Shi kuma Zannan Kano Usman Tofa, wanda shi ne kwamitin raba filaye na masarautar, sai aka tura shi Zaria. Daga nan Moffat ya yi ta sammacin masu sarauta yana bin bahasi. A ranar 13 ga Disamba 1962, Sarkin Kano Sir Muhammadu Sanusi ya gurfana gaban Mr. Moffat, da ya kwashe minti 42 yana amsa tuhume-tuhume 25 da aka yi masa. Idan kuna biye da mu cikin shirinmu na 1963, za ku ji abubuwan da Moffat ya gano da yadda sarkin ya yi murabus ana dab da tuɓe shi. Daga batun sarauta sai kuma na ilimi. A ranar 11 ga watan Oktoba 1962, Firimiyan Jihar Arewa Sir Ahmadu Bello ya jagoranci bikin buɗe Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. An samar da wannan jami'a ne bayan da aka tattara wasu makarantu da cibiyoyin bincike guda huɗu da suka haɗa da Kwalejin Ahmadu Bello da ke Kano, wacce aka sauya suna zuwa Kwalejin Abdullahi Bayero, da Cibiyar Koyar da Dabarun Mulki ta Zaria, da Cibiyar Nazarin Harkokin Noma da ke Samarin Zaria, sai kuma Cibiyar Binciken Lafiyar Dabbobi da ke garin Vom a jihar Plateau ta yanzu. Haka kuma jami'ar ta gaji kayan aiki da Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta ƙasa da ke Zaria. Shugaban jami'ar na farko wani baturen ƙasar New Zealand ne, Farfesa Norman Alexander, wanda tun 1952 yake aikin koyarwa a Kwalejin Jami'ar London da ke Ibadan. Daga batun ilimi sai mu koma ga sarauta. A cikin watan Nuwamba 1962, Alhaji Usman Sarki ɗan Muhammadu Sa'idu ya zama Etsu Nupe bayan rasuwar Etsu Muhammadu Ndayako. Marigayin dai ya shekara 27 bisa karagar mulki. Sabon sarkin da ya fito daga zuri'ar Etsu Masaba shine ministan harkokin cikin gida na tarayya tun daga 1960 zuwa hawansa sarauta. Ya yi karatu a Bida Middle School da Kaduna College da kuma makarantar koyon aikin injiniya ta ma'aikatar ayyuka da ke Kaduna. Kafin naɗinsa ya yi aiki a Bida NA a matsayin mataimakin injiniya a 1948. Ya kuma zama babban jami'in kula da ayyukan NA a shekarar 1950. A shekarar 1955 kuma ya zama babban sakataren ma'aikatar ayyuka da safayo ta tarayya. Kasancewar sarkin jigo a jam'iyyar NPC, ofishin firimiyan jihar Arewa ne ya sanar da naɗin nasa. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1969, za ku ji yadda wannan sabon sarkin ya yi murabus bayan da al'ummarsa suka yi masa bore. Daga batun sarauta sai kuma na juyin mulki. A ranar 2 ga watan Nuwamba 1962, gwamnatin tarayya ta gurfanar da jagoran 'yan adawa, Chief Obafemi Awolowo, da magoya bayansa 30 a gaban kotu bisa zargin cin amanar ƙasa da yunƙurin juyin mulki. Tun dai ranar 22 ga watan Satumban 1962, 'yan sanda suka yi wa Awolowo ɗaurin talala bisa zargin 'yan jam'iyyarsa ta Action Group sun shigo da muggan makamai da niyyar kifar da gwamnatin tarayya. Bayan nan ne kuma 'yan sanda suka kama manyan 'yan siyasa magoya bayan Awolowo da ake zargin suna da hannu cikin al'amarin. Duk da wannan tuhuma da gwamnatin Tafawa Balewa ke wa Awolowo da magoya bayansa, jam'iyyarsa ta Action Group ita ce ta samu gagarumar nasara a zaɓen majalisar birnin Legas da aka gudanar a ranar 16 ga watan Oktoban 1962, inda ta lashe kujeru 27 daga cikin 42 tare da ƙwace mulki daga jam'iyyar NCNC. Wannan nasara ta nuna yadda al'ummar Yarabawa suka nuna fushinsu kan taron dangin da gwamnatin haɗakar NPC da NCNC take yi domin lalata tafiyar siyasar Chief Obafemi Awolowo. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na gaba, za ku ji hukuncin da kotu ta yanke masa. To, daga shari'ar juyin mulki sai kuma batun ilimi. A cikin watan Disamba 1962, Jami'ar Ibadan ta zama cikakkiyar jami'a mai cin gashin kanta. Wannan na zuwa ne shekaru 2 bayan kafuwar Jami'ar Najeriya Nsukka, watanni 3 bayan buɗe Jami'ar Ahmadu Bello da Jami'ar Ife da kuma Jami'ar Legas a matsayin cikakkun jami'o'i. Tun da fari dai, Jami'ar Ibadan ta fara aiki ne a watan Janairun 1948 a matsayin kwalejin Jami'ar London a Najeriya. Da haka, shekarar 1962 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1963, za ku ji yadda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi murabus bayan shafe shekaru 9 bisa karagar mulki. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1962? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a cikin shirinmu na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1963.